Dan Allah sai zaka rediyo sama ya zuwa mani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا مولانا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تاتي لنا بالزفر. أنوا مولاتنا شيخ أماني إبراهيم يستتي tana muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sura ta ce daga farko ina taya kaina murna, ina kuma taya mu baki ɗaya mu murna, muna kuma ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya muka kasance ɗaya daga cikin waɗanda za su taru a gurin nan ba don komai ba sai don nuna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da samun sayyidul wujudi wa alamin shuhudi maulana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wannan maulidi ni dai a gurina na daban ne, saboda maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake, kuma jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne suke yi suka gayyace mu. Duk da duk abubuwan annabi, duk abin da aka yi wa annabi yana karɓa na nuna soyayya, amma su wannan a ɓangaren su daban ne. Domin mu babu abin da muka sani, babu abin da muke da shi da muke tunƙawo da shi in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba da jikokinsa. Shi yasa da aka gayyace ni duk daga zuruf sun yi yawa, na ce a'a, wannan gayyata ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wajibi ne sai mun zo gurin. Duk da dai cewa ni na zo ne a matsayin in zo in ji abin da malamai za su faɗa cikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Suna ta ce abin da nake so na faɗa a wannan gurin shine ina so in ja hankalinmu baki ɗaya na nan gurin, mazanmu da matanmu, ku sani duk inda ake maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yana gurin. Kuma Allah subhanahu wataala da kansa ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya ga Allah, kada ku ɗaga muryarku sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu sani cewa annabi yana tare da mu a gurin nan. Ladabinmu ya zamanto na daban, nutso mu ya zamanto na daban, hudurinmu ya zamanto na daban. Muna na sallallahu alaihi wasallam. Na sai da ta ce wata rana maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana wajen maulidinsa, sai yake gaya mutane ku samu ku nutsu, ku sani fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da ku a gurin nan. Duk wanda Allah bai sa idanuwansa sun gan shi ba, to ka sani gaɓoɓin jikinka suna ganin shi. To yaya za a yi a ce inda muke da haƙiƙa ne muke da yaƙinin cewa annabi yana gurin nan, ya kamata ya zamanto nutsuwan mu tafi haka, ya kamata ya zamanto ladabin mu ya fi haka. Wannan sai da ta ce wannan gurin gurin karɓan addu'a ne. ‘Yan uwa maza da mata, mu nutsu, duk bukatunmu da suka yi mana tauri a wannan wajen fursa ne, dama ne gare mu. Mu nutsu mu roƙi Allah, mu nutsu mu ji me ake faɗa mana na daga girman annabi, mu nutsu mu ji abin da ake gaya mana na daga halayyar annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sai da ta ce ba mu da abin da za mu biya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, ba da ban shi ba da ba a samu kasantattu ba, ba dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da yau ba za a yi mu a mutane ba, balle mu kasance musulmai. Mun gode wa Allah akan haka. Tare da duk wannan abin muka zamanto al'ummarsa, al'ummar nan fa da zai koma zuwa ga Allah, Allah ya bashi zaɓin zama, ya ce wa Allah idan ka yadda za ka faranta min rai a cikin al'ummata to babu kuma zan dawo zuwa gare ka. Na sallallahu alaihi wasallam. Annabin da bai taɓa mantawa da al'ummarsa ba a lokacin halin tafiya ko halin zaman gida, annabin da bai manta da al'ummarsa ba a lokacin da yake yin sallah, to mu ko me za mu iya nuna wa annabi? Duk wannan abin da za mu, duk kuɗin da za mu zubar a cikin haɗa maulidi, ba za mu ba da ɗaya bisa dubin abin da manzo Allah ya mana ba. Sai da ta ce tun ban na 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 sai da ta ce tun balle mu mata gabanin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu ababan kyama ne, gabanin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu mata ababan gani ne waɗanda za a kora su ba a ganin amfanin su. Zuwan annabi ne ya nuna cewa mu mutane ne, zuwan annabi ne ya nuna cewa mu ma za mu iya gogayya da maza. Aka sami Sayyida Aisha daga cikin matayen da tafi kowace mace rawaito hadisin annabi. Sai da ta ce ni za zan iya cewa ma idan akwai wanda ya kamata fi kowa san annabi, zan ce mu ne ya kamata mu mata fi kowa san annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 Sai ta ce daga ƙarshe ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa duk wannan abin da aka yi na hidima, Allah isa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan hidimar. Duk da duk abin da za mu yi kanmu muka yi wa, kuma duk abin da muka yi ba za mu ba da haƙƙin abin da ya kamata mu bayar ba, komai ƙanƙanta komai yawan wannan abin, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi wannan hidimar da kuka yi alfarma annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya maimaita mana. Damuwa da muke da ita a ƙasar nan na rashin tsaro da taɓarɓarewar tattalin arziki, muna tawassali da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yaye mana, Allah ya yaye mana, Allah ya yaye mana. Amin. Ƴan uwanmu da suke ƙasar Palestine da suke karɓan imtihani a wajen Yahudawa, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafe su, Allah ya ba su nasara, Allah ya tozarta Yahudanci baki ɗayansa, Allah ya ba wa musulunci da musulmai nasara, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Ina roƙon Allah, ina tawassali da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ina tawassali da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim Nyass, ina aran harsan Shehu Ibrahim Nyass, ina roƙon Allah, ina ce masa Allah duk wanda ya zo wajen nan da wata buƙata, Allah ka biya mai dukkanin bukatunsa. Allah ya ba mu lafiyar jiki, Allah ya ba mu lafiyar ruhi. Fatiha da salatul fati. Amin. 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 Al-Fatiha. Amin sharif. Amin sharif.
Akramakallahu. Diga annabi.